Ana ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen gwamna na ƙananan hukumomi a nan shalkwatar hukumar zaɓe ta mai zaman kanta a nan jihar Kano, a inda kawo yanzu aka bayyana ƙananan hukumomi guda bakwai, ciki da ya haɗar da Albasu, Ƙaraye, Wudil da dai sauransu. To, a al'amarin na tafiya daidai, sai dai wasu daga cikin wakilan jam'iyyu sun kawo korafin cewar ana samun rikice-rikice a wasu ƙananan hukumomi da ake ainihin bayyana lissafin sakamakon da aka samu. Ko da yake akwai ɗan uwa abokin aiki daga gidan talabijin na Matashiya, ya kake ganin wannan gabatar da sakamako ke gudana a nan hukumar zaɓe?
To, alhamdulillah, kamar yadda da kai da sauran al'umma waɗanda suke cikin wannan waje suka shaida tun daga farko, hatta shigowa farko shigowar ma, za ka ga tsarin ya bambanta da yadda aka yi na shugaban ƙasa, tsarin ya bambanta da yadda aka yi na zaɓukan baya. Kuma wajen karɓar sakamakon, hatta ɗakin tattara da kuma karɓar sakamakon ya bambanta tsarin da aka yi da duk tsare-tsaren da aka yi a baya. Kuma waɗanda suke kawo sakamakon suna kawowa tare da bayyana irin yadda aka gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi, musamman ƙananan hukumomin da aka karɓa. Akwai wurare da dama da suka bayyana cewar an soke waɗannan zaɓuka sakamakon wato rikici ko tada hankali da aka samu a irin waɗannan wurare. Sannan kuma kamar yadda kake gani, akwai wakilan jam'iyyu da dama waɗanda suke ta ƙoƙari su ga shin wuraren da ba a kawo sakamakon ba na wasu ƙananan hukumomin suna nan wato cikin nutsuwa, kamar yadda wato wani daga cikin wakilan jam'iyyu a wannan ɗaki ya tashi ya ƙorafi akan zargi da ake yi akwai wasu da suka ɗauki nauyi ko kuma ana zargin akwai waɗanda suka je suna tada hankali ko barazana a wasu ƙananan hukumomi da suke ƙwaryar birnin Kano. So sun buƙaci wato a tsaurara matakan tsaro, in ma wato jami'an soja za a aike wurin domin ganin waɗanda suke wakilan jam'iyya da kuma wato ma'aikatan zaɓen sun kasance cikin ƙoshin lafiya da kuma tsira da rayuwarsu, su tabbatar hukumar sun yi wannan. Kuma wato shugaban hukumar, Farfesa wato Ambassador Abdu A. Zango, ya bayyana wato cewar suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kare rayuwa da kuma lafiyar mutanensu a waɗannan, har ma da sakamakon da ake ƙoƙarin tattarawa a ƙananan hukumomin da ake zargi akwai wannan rikici.
To, kana ganin ba za a iya dakatar da bayyana sakamakon ba a nan hukumar zaɓe har sai an samu ainihin zaman lafiya a inda ake samun rikici wajen ƙidayar sakamako a wasu yankunan ƙananan hukumomin?
To, ai tun kafin ka wato fara karɓar sakamakon ma a ɗazu kenan, wato ina tunanin akwai zama da aka yi, jami'an tsaro suka zauna domin duba tare da tattauna abubuwan da suke faruwa ta yadda za a ci gaba, wato zaman lafiya zai ci gaba da wanzuwa a jihar Kano kafin ma fara karɓar sakamakon kenan. Sannan wato yanayin tsarin da ake ciki bayan yanzu, tun da an tafi hutun takaitaccen lokaci, na san tun da an riga an aike da wannan korafi ba za su bar shi a haka ba. Kamar yadda ya faɗa, za su yi iya ganin su, tun da dai suna da wato cikakkiyar dama na ganin sun nemi jami'ai da suke da buƙata kuma an ba su don ganin an kare rayuwa da lafiyar mutanen da kuma sakamakon da mutane suka zaɓa a waɗannan ƙananan hukumomi.
To, mun gode ƙwarai gaske da wannan.
Masha Allah.
To, kamar da kuka ji dai, wato sakamakon na ci gaba tafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu tashin hankali ba ko kuma a hargitsi ba. Dukkanin jam'iyyun da suke zaune a wannan, ko in ce dukkanin wakilan jam'iyyun da suke zaune a ɗakin gabatar da sakamako na gwamna, babu wanda ke kawo cikas ko suka game da bayyana sakamako da ake yi kawo yanzu. Sai dai hukumar ta ita aina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta a nan jihar Kano, wato Ambassador Zango A. Abdu, ya ce ƙwarai da gaske za su tura jami'an tsaro ko kuma za su ƙara jami'an tsaro a inda ake samun rikici, musamman a ƙwarar birni kamar ƙananan hukumomin Fage da kuma Dala, inda ake samun a rikici wajen kawo sakamakonta. Ku kasance da Muhasa TV domin kawo muku ci gaban yadda take kasancewa a nan hukumar zaɓe yayin da ake bayyana sakamakon zaɓen gwamna.